الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Hikibatun min Tarikh, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Asabar, rana ta Juma'a. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda muka saba, wanda yau shine darasi na 14, kuma za mu tashi kan alfasalu thani, khilafatu amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab. Idza mu tashi kan khalifa ta amirul mu'minin Umar ɗan Khattabi. Mala ya ce min sana, tun daga shekara ta 13 har zuwa shekara ta 23. Kenan Umar ya yi khalifanci shekara 10 bayan Sayyidina Abubakar. Yace tamhid, shinhiɗa a cikin tarihin Umar. Mala ya ce istamarrat khilafatu Abi Bakrin sanataini wa thalathata ashhurin. Abi Bakrin ko Abubakarin, sannan sai Allah ya karɓi rayuwar Abubakar bayan shekara 2 da wata 3 da yayi yana khalifa, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa qad ra'a Abubakarin, haƙiƙa Abubakar ya ga cewa anna Umar ibn al-Khattabi, lalle Umar dan Khattabi, huwa aslahu an-nasi litawalli hadha al-amri. Sayyidina Abubakar ya ga cewa lalle Umar dan Khattabi shine yahi mutane dacewa da jagoranci wannan al'amari na musulmi. Baya gare shi ba wanda ya dacewa daga cikin mutane kama Abubakar, abuwan kama Umar. Fakhtarahu, sai Abubakar ya zaɓe shi, min ba'dihi, bayansa, da cewa baya gare shi yanzu Umar ya ci gaba cikin sha'anin al'umma na musulmi. Wa baya'ahul muslimuna, musulmi sun yi mubaya'a ga Umar ba'da zalika, bayan wannan. Kenan bayan yarda da shi da Abubakar yayi, to bayan haka musulmi ma su yi mishi mubaya'a. Shi yasa mala ya ce inna ma sara Umar khalifatan, ku sani a kasancewa Umar khalifa, kasancewa Umar ya kasance shine khalifa na musulmi. Sanadiyyar wannan, mala ya ce bi mubaya'atin nasi lahu, sanadiyyar mubaya'ar da mutane sun kai maina sai ya kasance shine khalifa. Mubaya'ar da mutane sun kai mai, to ta sanadiyyar wannan ne ya kasance khalifa. La ikhtiyari Abi Bakrin, ba a kawai zaɓen shi da Abubakar yayi ba. Na abin da mala yake nuhi, Abubakar da ya lura da cewa ba wanda ya dace ya kasance khalifa in banda Umar. To wannan zaɓen shi da yayi sai mutane sun ka goyi baya. To ta wannan sai ya kasance shine khalifa. Ba wai Abubakar ba ne ya ce kaza khalifa ko mutane suna so ko ba su so. Shi ya zaɓe shi, kuma sai Allah ya saya wannan zaɓen shi da yayi mutane ma su yarda da shi. Kuma shi yasa tarihin musulunci yake da daɗi. Karanta tarihi, saboda ana samu wasu masu suka wannan sahabbai masu daraja Suna ganin kamar su yi sama da faɗi ne, ba su sun kai cancanta ba. To shi yasa malam ke karantar da mu nan, kasancewa Abubakar, kasancewa Umar ya kasance shine khalifa, wai ba wai zaɓen shi ba ne da sayar na abin nan Abubakar yayi ba. Zaɓen mutane ne, mutane sun ka zaɓe shi na cewa ya cancanta ya kasance shine khalifa bayan zaɓen Abubakar. Wa kanat fasara khalifata khalifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga daga nan sai Umar ya kasance shine khalifa na khalifa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun san Abubakar ana kiran shi ne khalifatu Rasulillah. Zamanin Umar ne an ka fara suna ma shugaba Amirul Mu'minin. Da shi yasa malamin sai karantar da mu cewa fasara, sai Umar ya kasance khalifata khalifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, shine khalifa na khalifa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan shine ya zan khalifa bayan Abubakar. Wa kanat muddatu khalifatihi, ya kasance tsawon lokacin khalifatai 10 sinina, shekara 10 Umar yayi yana khalifa, shekara ɗaya, shekara 10. Wa tu'addu khilafatu Umar bin Khattabi, ana lisafa khalifanci na Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara mai yarda, min ajmali as-sanawati fi Umar al-Islam. Wannan shekarun khalifancin Umar, Mala ya ce wannan ana lisafa su cikin mafiya ɗaukakan shekaru na rayuwar musulunci. Ba da hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ba da hayati Abi Bakr Siddiq, haka bayan rayuwar Abubakar Siddiq. Sai zai yanzu bayan wannan shekaru masu albarka wanda Annabi ya rayu a cikinsu da kuma shekaru waɗanda Abubakar ya yi a cikinsu, babu shekaru masu daraja bayan waɗancan shekaru kamar shekarun da Umar ya yi yana khalifa. Tawalla Umar al-khilafa, Umar ya riƙe jagorancin mutane fi bidayatul qitali, lokacin faruwar yaƙi al'anif, wanda yake mai tsanani, fi Sham, a cikin ɓangaren ƙasar Sham, wanda mun ga karatu na baya iri yanda Abubakar ya ɗaura abin nan tutoci mayya-mayan sahabbai na su shiga yankin ƙasar Sham. To kuma cikin wannan lokaci ne Allah ya karɓi rayuwarsa. To shine Mala ya ce a Umar ya riƙi wannan khalifanci ne lokacin da an ka fara wannan yaƙi, ya ma'araka wannan yaƙi, intisaran mu'azzara, cin nasara wanda yake mai ƙarfafawa. Ya ce cin nasara mai ƙarfafawa, wanda wannan cin nasara ya ƙarfafe su sun ka ci gaba da yaƙi. Wa futihat Damashqa, wannan lokaci ne an kai fatahin Damashqa, wa Hims, da ƙasar Hims, wa Qinasrin, da kuma ƙasa ta Qinasrin, wa Ajnadain, da kuma Ajnadain. Duk wannan lokaci ne. Thumma kana al-fatahu al-azim, sannan fatahi mai girma ya ma kasance ne a cikin wannan lokaci, wa huwa fatahu Baitul Maqdis, shine fatahi na Baitul Maqdis. Kenan sanadiyar wannan fatahi ya kasance baya wannan futuhu futuhu ne, ta wannan futuhu futuhu ne hatta wannan fatahin da an kai na Baitul Maqdis ya kasance. Wasara almuslimuna, sai musulmi sun ka ci gaba sun kasance yajuluna fi ardin Rum, suna kai kawo cikin ƙasa ta Rum, kama ya halu lahum, iri yanda suke so, kamar yanda suke so haka suke yawatawa.
Kenan sun samu hurriya, ko ina suna isa yawata. Thumma ba'da zalika, mala ya ce sannan bayan wannan, ittajaha Amr bin al-Asi, Amr bin al-Asi ya huskantar da yaƙin shi ila Misra, zuwa ƙasar Misra. Kenan wannan lokaci sai ya huskantar da rundunarsa zuwa wannan yanki. Wa fataha, kuma ya fatahi wannan ƙasa ta Misra. Wattajahahu Sa'ad bin Abi Waqqas, haka shi ma Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma ya shirya huskantar da yaƙinsa ila sharqi, zuwa ga ɓangaren gabas, haisu biladu Farisa, ta wajen garuruwan ƙasan Faris. Fa'auɗa'a alkhaila diyarahum, sai ya shimfiɗar da dawaki ne a cikin gidaddashinsu, ma'ana ya shigar da yaƙinsa ya tafi zuwa ga wannan gidaje na abin nan Farisawa. Wa kabbadahum khasa'ira azima, wannan yaƙi da ya shiga wannan ƙasa su ya abka musu hasara, hasara wadda take mai girma, ma'ana sanadiyar wannan yaƙi su yi hasara, hasara mai girma. Mala ya ce summa kanat ma'arikatul Qadisiyya al'azima, sannan ta kasance ma'arika ta Qadisiyya, yaƙi na Qadisiyya wanda yake yaƙi mai girma, ya kasance ne bi qiyadati Sa'ad bin Abi Waqqas. Har yanzu dai wanda a jagoran yaƙin shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Wa kanat min al ma'ariki al fadila, wannan yaƙi na Qadisiyya ya kasance yana daga cikin yaƙoƙi wanda an kai masu falala, bana an samu cin nasara ƙwarai. Summa futihat Khurasan, sannan wannan lokacin an kai fatahi na Khurasan. Wa kanat al futuhat, mala ya ce ya kasance futuhat, fatahohi wanda an kai kasiratan masu yawa jiddan ƙwarai fi ahad Umar. Mala ya ce wannan duka ya kasance zamanin Umar ne. Wa kana Umar, Umar ya kasance yuraqibu alwulata, yana ba da kulawa, yana ba da kulawa mai tsanani, shadidatan, mai tsanani da wanda sun kasance su ne wulat, jagorori yaƙi. Duk waɗanda jagorori yaƙi, duk inda ya sai jagoran yaƙi, to yana bibiye da lamarinsa, ana bibiye sami an matsalarsa a kamar gudunmuwa. Wa kana yas'alu nasa, Umar ya kasance yana tambayan mutane anhum, dangane da jagorori, cikin wani halin suke, mi suke da buƙata. Wa yastatli'u akhbarahum, yana neman labarukansu na su ji halin da suke. Wa kana Muhammad bin Maslama, Muhammad dan Maslama ya kasance Rasul Umar, shine dan saƙon Umar wanda Umar yake aikawa ya bibiyi wannan jagorori yaƙi ya gami suke da buƙata. Wulad yana bibiya domin ya samo labarukan su waɗancan jagorori da abin da suke da buƙata. To kun ga wannan shine abin da ke haifar da cin nasara. Idan aka ba mutane ja, ku ga me suke da buƙata. Ku ga me suke da buƙata, domin abin nan da za ku ƙarfafa su da shi shine za su jin daɗin aiki. Wana su ne kayan aiki. Ba ta yawa a tura mutane wajen aiki a zakun ba a bibiyar su, balle a gano cikin wani halin suke. In gani, Ƙur'ani da kai ya karantar da mu, idan an ka tura mutane zuwa ga wani aiki na jihadi ko karantarwa, duka abin da ya shahi goyon bayan al'umma, to ana tura musu ɗan saƙo domin a ga wani halin suke. In suna da buƙata sai a ƙara musu abin da suke da buƙata. Tunda haka Allah ya karanta da mu cikin Alƙur'ani, kaga fa'azzazna bi thalisi, sai mu ƙarfafe su da na uku. Duka dai Qur'ani yana karantar da mu ana ƙarfafan mutane. An tura rundunar yaƙi, an karyar da sarwa ko ba su da kayan aiki isa shi, sai a bebe su mi suke da buƙata.
Kun zo inda an tura ku, eh, to ya kun gani yanayin al'umma, me kuke da buƙata? Sai ce eh, gaskiya mu da buƙata kaza da kaza da kaza da kaza, a turo muna. Ta gane ɓangaren karantar da al'umma, ɓangaren kare abin nan mutunci al'umma, ɓangaren kare rayukan al'umma, duka dai matsayin ku na shugabanni ku riƙa lura kuna bibiye waɗanda kun ka tura ga wannan aiki. Allah sa mu gane. To kun ga wannan Qur'ani ya karantar da wannan, da kuma annabi Allah, annabi ya rayu akan wannan, sahabbai ma su riƙe wannan. Wa min siyasatihi, ya kasance daga cikin siyasa ta Umar, daga cikin tsarin jagorancin shi, shi ake nuhi. Umar ya kasance annahu kana ya'ussu bil laili, ya kasance yana ran gadi da dare, da dare yake ran gadi. Wanda kuma shugabanni mere mere a cikin al'umma, furofe furofe a cikin al'umma, to ku riƙa bibi al'umma da dare, saboda duk wani al'amari, misali in garin nan akwai kwanciyar hankali, to da dare an yi ganewa. In garin nan akwai zaman lafiya, da dare an yi ganewa. In garin nan amintaccen gari ne, ba a fasikanci, ba a kashe kai, ba a abubuwa na fitsara, da dare an yi ganewa. Idan kuna yawo kuna ganewa ga inda ake ɓanna, ga inda ake kaza, ga inda ake kaza. Wannan amana ce ta shugabanni, saboda da rangadi da dare ake gano inda matsala take, sai a kai ɗoki a gyara, na gyarawa, na hani a hana duka. To kaga wannan sunna ce ta Umar. Umar yana rangadi da dare, daga cikin siyasar shi. Wa ya Harisu, Umar yana da kwaɗayi ala amnil Madina, akan amincin Madina. Umar yana mai kwaɗayi na yaga garin Madina, garin Annabi, ya kasance cikin aminci, hirsan shadidan, kaga kwaɗayi mai tsanani. Umar bai son ya ji an ce akwai ana tashi hankali cikin garin Madina, shi yasa yake ba da tsaro, yake ba da kulawa. To ashe duk shugaban da an ka aza ga wata ƙasa, misali Tawa, a ce an turo gubernan shine shugaba, to dole lalle garin Tawa ya kasance amintacce. Wanda an ka tura Maraɗi, lalle ga garin Maraɗi ya zauna a cikin aminci. Wanda an ka duk jihar da an ka tura ka, matsayin ka kai ne gwamna, lalle ka lura da cewa jihar da kake tana cikin aminci. In ka yi haka, ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma al'umma. Amma in zan ka yi kwancin ka, ba ruwanka da duk yanda mutane za su kasance, to kuma sai ka shirya haɗo ka da Allah. Allah ya kare mu. To Umar ya kasance yana mai kwaɗayi na ya ga Madina ta kasance a cikin aminci, kwaɗayi mai tsanani. Walam yakun yasmahu likibari sahabati bil khuruj min al Madina. Umar bai kasance ba yana barin mayya-mayyan sahabbai suna fita daga garin Madina in ba abin ya ci cira ba. Umar baya son mayya-mayyan sahabban nan suna barin garin Madina suna tahiya wasu ƙasashe, suna taya wasu garuruwa. Umar baya son haka sai abin ya ci cira. Saboda mi? Mala ya ce liyastashirahum fi umurihi, domin ya shawarce su, ya riƙa shawarta su a cikin al'amarinsa. Duk wani al'amari nashi na rayuwa, addini, wanda za a samun ci gaba, to Umar yana mai neman shawarar sahabban shi. Yasa in ka zo majalisin Umar, mayya-mayyan mutane ne masu ilimi, ma'abuta ilimi annan majalisin Umar, saboda me? Su riƙa aza shi akan daidai, da sun ga ya dan kauce su miƙar da shi akan daidai, da sun ga abin da ya kamata a yi magana su maganta, in abin da za a neman shawara ne a shawarce su, a zamna a tattauna. To shi yasa Umar baya son yana nisa da su. To kaga sabanin mu yanzu, in kana wani babba wanda ya san kan tsaye al'amarin, duk ba su ya zauna tare da kai, saboda me? Kar ya ga miyar da kake toyawa, ko ba haka ba? Son dai kaka duk wanda za su kewaye ka, wanda ba san inda ake ba, wanda ba san miyar da aka sha ba, wanda ka dan ba su wanda abu shikenan, eh, an kare. Amma duk wanda ya san aikin da kake yi, wanda zai kawo ma doki, da yawan ku ba ku son irin wannan mutane. Kaga wannan halaka ce, halaka ce. Matsayinka na shugaba, matsayinka na jagora al'umma, baka son mai faɗa ma gaskiya tare da kai. In ka kasance haka, ka zan halakakke. Allah ya kare mu. Wa azhara al-adalu, wa azhara al-adala, Umar ya bayyana adalcinsa, ma'ana jagorancin Umar da yayi kai ya bayyana adalcinsa, wanda adalcin da Umar yayi Hatta qala fihi rasuli Kisra. Mun san Kisra. To sai da shugaba, ɗan saƙon Kisra, ɗan saƙon shugaban Kisra, makusanci ne kenan, shi ma jagora ne, kai har sai ya faɗa dangane da mulkin da Sayyidina Umar ya yi, saboda yanda adalcin Umar ya bayyana, har sai da wannan bawan Allah ya faɗa, lamma ra'ahu na'iman tahta shajaratin wa huwa amiru. Lokacin da ya zo ya ga Umar, gashi kasan ice yana kwana, kuma shine jagoran al'umma, kun babu kowa tare da shi, babu wani gardukwar. Kamar yanzu a ce kana tahe sai ka iske ba zo mu cikin ice kwana, kun babu kowa tare da shi, ka san dai abin mamaki na. To shine fa jagoran al'umma gaba ɗaya, kuma sai iske shi kasan ice yana da kwana, har da mai shari, har da saraga, kuma shine fa shugaban al'umma gaba ɗaya, shine shugaban ƙasa gaba ɗaya. Kai, wannan bawan Allah da ya tarar da Umar kwance, kuma wa huwa amirul mu'minina, shine amirul mu'minina, ga abin da ya faɗa, yace hakamta, eh gaskiya ka kai adalci, yace hakamta, kai hukunci ga al'umma, kuma fa'adalta, kai adalci, kai hukunci ga al'umma kuma kai adalci. Shi yasa fa aminta, ka aminta, tunda ka aminta ko, yace to fa nimta, eh kwananka, eh kwana gagari ko kadiba ha, kahiri na ha, kahiri ne ya tarar da shugaban ƙasa gaba ɗaya kwana yana saraga, sai gaba abin da zai faɗa gare shi waɗannan kalmomi, yace kayi hukunci, kayi adalci, ka samu aminci, kayi kwananka, ma'ana eh kwananka, eh tunda ka tabbatar da wannan. To amma yanzu dan mi ko mayar bayar rashi kwanta shi ɗaya da hili? Saboda rashin adalci. In mutum na kai barkanta ma ko hakimi da wuya ma shi kwanta shi ɗai, ko ba haka ba? Dan ya san talakan karce ne, ba maki suna takacin shi, wani ko ya iske shi kwana daidai kenan, ya su dame shi kuma sai shi kashi wani waje. To amma mutum ka zan mai adalci, da ka zan mai adalci Allah zai kare ka. Amma saboda rashin adalci yasa kullun ake cikin rashin aminci, Allah ya kare mu. An Huzaifa bin al-Yamani qala, daga Huzaifa ɗan Yamani, Allah ya kara mai yarda, yace bainama nahanu julusun inda Umar, mun kasance muna zamne a wurin Sayyidina Umar. Qala Umar, sai Umar yace ayyukum yahfazu qawlan nabiy sallallahu alaihi wasallam fil fitnati, cikin ku wane ne ya kiyaye magana annabi wanda ya faɗa dangane da sha'anin fitina? Annabi ya yi bayani dangane da fitinar da za ta samu al'umma. To cikin ku wa ya haddace wannan zance na annabi? Qala Huzaifa, Huzaifa ɗan Yamani yace fitnatur rajuli fi ahlihi. Huzaifa ya aza tambayar da Umar yake yi, fitinan mutum ce dangane da abin nan iyalinsa. Kowane magidaci akwai fitina, abin nan fitina take tsakanin shi da abin nan da iyalinsa. In mawadaci ne, akwai fitinar da take tsakanin shi da dukiyarsa. In kana da makwabci, akwai fitinar da take tsakaninka da makwabcinka. Mun fahimta ko? To shi yasa ya aza wannan tambaya ce Umar yake yi. Shi yasa sai ba da amsa, yace fitnatur rajuli, ai fitinar da mutum zai samu fi ahlihi, a cikin iyalinsa, wa malihi, haka ma cikin dukiyarsa, wa waladihi, haka ma cikin ɗiyansa, wa jarihi, haka ma cikin makwabcinsa. Ai ita wannan fitina yukaffiruha as-salat, sallah tana karkare ta. Wa sadaqa, haka sadaka, abin nan sadaka da kake yi tana karkare ta. Wal amru bil ma'ruf, da umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkar, da hani da mummuna. Mun fahimta hadisi abin da yake karantarwa. Kun ga yanzu in kana da iyali, wata fitina tana iya samu ka tsakaninka da iyalinka. Mun gane fitina ma'ana shagaltuwa. Akwai lokacin da kai hatta qiyamul layli ka saba tashi kana qiyamul layli, akwai lokacin da iyalanka, shagaltuwa da sha'anin iyalanka sai su yi mi su hana ma yin qiyamul laylin nan. Akwai lokacin da kake bayar da khams salawatu a cikin lokaci, akwai lokacin da fitinar su sai ta shagaltar da kai daga yin sallah cikin lokaci. Amma sanadiyar fitinar iyali sai ta hana ma mi tabbatar da su, ko ba a samu haka? Ana samu haka. Haka ma ɓangaren dukiya, akwai fitinar dukiya lokacin da kasuwanci in an samu jarabawa sai wannan abu ya shagaltar da kai har ma lokacin ibada ya kusan ya huce maya. Shi yasa ya ce irin wannan fitina wadda take samuwan mutum cikin dukiyarsa ko cikin iyalinsa ko cikin makwabcinsa, iya yi sallah ya kiyaye sallah, to sallah tana karkara wannan. Haka sadakar da yake yi tana karkara zunubi wannan. Haka umarni da kyakkyawa da hani da mummuna suna karkare mai zunuban wannan fitina. To sai Umar ya ce ba ita yake nuhi ba. Qala Umar, sai Umar ya ce laysa an hadha as'aluka, ba dangane da wannan fitina ba war ta shahe mutun shi dai, ba ita nake tambayar ka ba. Fitina da ke nan Umar yake tambaya war ta shahe al'umma mi gaba ɗaya. Yalla mun fahimta. Fitinar ta shahe al'umma gaba ɗaya Umar ita ce yake nuhi. Shi yasa Umar ya ce walakin allati tamuju kamawjil bahari, ina tambayar ka ne dangane da fitina wadda take zabura ta haɓaka ta tashi sama yanda ka san a abin nan na teku, miya suna taguwar teku, eh kaga yanda take in ta taso da kun wannan duk ta garwaye, ta garwaye na kwai da lala, sai can an jima sai kuma ta rarrabe. Eh to ya ce irin wannan fitina ta nake ke da wartar shahi al'umma gaba ɗaya, ita nake tambayar ka. Qala Huzaifa, sai Huzaifa ce a idan wannan fitina ce kake nuhi, ai kai Umar ka sani laysa alayka minha ba'su ya amiral mu'minina. Kai ai wannan fitina ba ta shahe ka ba, saboda kai kana da kariya, kana da garanti. Yalla mun fahimta, kana da garanti akan wannan fitina ba za ta same ka ba. Eh inna bainaka wa bainaha baban, ai tsakaninka kai Umar da ita wannan fitina baban akwai wani shamaki mughlaqan, kuma an liƙe shi, yana liƙe, yana liƙe, balle a ce a buɗe ta shigo. Eh tsakaninka da wannan fitina ai akwai wani babi, akwai wata ƙofa wadda liƙe take. Qala Umar, sai Umar ya ce to ita wannan ƙofa ayuksarul babu am yuftahu, ita wannan ƙofa da kake cewa tsakanina da ita, tsakanina da wannan fitina akwai ƙofa, ita wannan ƙofa buɗe ta ne ake yi ko karya ta ne ake yi? Kun gane tambayar Umar? Qala Huzaifa, sai Huzaifa ce bal yuksaru, karya ta ake yi. To yanzu gambun gidanka sai ka iske shi an buɗe shi, da ka iske shi an karya shi, to wani lokaci ne tashi hankali yake? A karya shi, yawa lokacin da an karya shi ko ba haka ba, da an karya shi to kuma shikenan. Eh an karya shi kuma akwai matsala, amma yan ka buɗe ana iya liƙewa. To an karya shi to kuma kaga akwai waye a liƙe shi. To shi yasa ya tambaye Umar, ya tambaye Huzaifa, to shi wannan babi, wannan ƙofa za a karya ta ne ko za a buɗe ta? Kala, sai Huzaifa ya ce qultu kai, ya ce sai nace, mala ya ce ai Huzaifa, ana nan Huzaifa ba shi malama wallafe littafin ba, Huzaifa kenan, ya ce ajal, eh Umar, karya ta ne ake yi. Qalul Huzaifa, to sai su wannan afwan kai, qala Huzaifa bal yuksaru, sai Huzaifa ce a karya ta ne ake yi, ba buɗe ta ba. Qala Umar, sai Umar ya ce izan hakko idan an ka karya wannan ƙofa, in dai karya ta ne za a yi, la yughlaqu abadan, ba za a taba liƙe ta ba ko abada. In dai karya ta ne ba za a taba liƙe ta ba abada. Qultu, Huzaifa ya ce sai nace, shi yasa mala ya ce ai Huzaifa yana nan Huzaifa ya ce ajal, eh Umar kam haka ne, lalle idan an karya ta ba za a taba liƙe ta ba ko har abada. To yan sahabbai suna tambayar Huzaifa da sauran tabi'ai. Qalu li Huzaifa, sai sun ce ma Huzaifa, akana Umar ya'lamul baba, shi wannan ƙofa da Umar yake tambaya, ya san yana da sani dangane da wannan ƙofar da ake nihi? Qala na'am, sai Huzaifa ce kware ko Umar ya sani, annabi ya bayyana mai. Sai ya ce musu kama ya alamu, yanda kun san Umar ya san da anna duna gadin, kakin gobe ta zo, me yake riga gobe? Lailatan dare. Mun fahimta ko? Kakin gobe ta zo, me yake riga gobe? Dare. Yanda Umar ya san da haka, haka ya san da kohatan za a karya ta, kuma idan anka karya ta ba za a taba liƙe ta ba har abada. Wa zalika wannan anni, wa zalika ma abin nan Huzaifa ce saboda anni ni da kuke gani, haddastuhu, na labarta mai hadisan, wani irin zance ne, laysa bil aghaliti, wanda zancen babu kuskure a cikinsa. Magana ta na faɗa mawar ta gaskiya, babu kuskure a cikinta, kuma ya gano ta. To yanzu Huzaifa kuma zai ba mu asalin hadisin, ya ne har annabi ya ba su wannan labarin, saboda shi ko Umar ya biyo ne, sai annabi ya musu ishara ya ce kun ga Umar ga can wata ƙofa ce wadda ma'ana sanadiyar shi ne Allah zai kwantar da fitina a cikin al'umma. Matuƙar Umar yana raye kenan fitina Allah ya yi, Allah ya liƙe ta. Amma da an kashe shi fitina za ta yi mi, za ta tashi. To he annabi ya misalta shi da wannan babi, wannan ƙofa. Shi Umar shine ƙofa ta liƙe fitina. Da inda an karye wannan ƙofa to shikenan kuma fitina ta samu wani shigowa. Da Allah wannan daraja ce ko ba daraja ba? Tsololuwa wadda ga yanda annabi ya misalta Umar. Shi yasa ƴan shi'a ba su irin wannan hadisai. To shine sai Huzaifa ɗan Yamani ya ce fahibna, mun ji ƙwarjini, mun gane ƙwarjini, mana kamar kana son ka tambaye ni sai kana jin ɗan ƙwarjini, kana jin ɗan nauyi. To shine ce lokacin da annabi ya ba su wannan labari, fahibna, mun ji ƙwarjinin an nas'alahu, mu tambaye annabi, manil babu. To ita wannan ƙofa annabi da kai mana misalin cewa ƙofa ce wadda ita ce an ka liƙe fitina da ita, da an karya ta kuma fitina ta samu shigowa. To ita wannan ƙofa wani na an wannan ƙofa? Yace he mun ka ji ƙwarjini ba mu tambayi annabi ba, kake annabi ya bayyana muna. Yace fa amarna, sai mun ka umarci Masruq, mun tambayi Masruq, mun kai mai umarni, fa sa'alahu, sai ya tambaya muna annabi. Fa qala, sai annabi ya ce, afwan, fa qala, sai shi Masruq ya ce manil babu, wane ne wannan ƙofa? Qala Umar, sai ya ce Umar ne, Umar shine wannan ƙofa. Fa hadha babu, wannan ƙofa, huwa Umar nafsuhu, Umar ne da kansa. Wa kasarul babi, kare wannan ƙofa ko, huwa qatluhu radiyallahu anhu, kaga shine kashe Umar, Allah ya ƙara mai yarda. Shi yasa lamma qatalahu, lokacin da an kashe Umar, wanda ya kashe shi Abu Lu'lu'ul Majus, shi abin nan Abu Lu'lu'ul Majusi, Abu Lu'lu'ul Majusi shi kashe Umar. Mala ya ce qabbaha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya walakantar da wannan wanda ya kashe Umar. Al-mabhasu thani al-awwal, al-mabhasu al-awwal, bincike na farko dangane da a sayyidina Umar. Mala ya ce Amirul Mu'minin, shugaban mummunai Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab, Allah ya kara mai yarda, bis sudur, yanzu ga cikin takardu za mu yi bayanin shi. Mala ya ce nasabuhu, nasaba Umar, mun ga nasaba dai ko? Za mu ga kuma wa azwajuhu, matan shi, mata ne nawa, wa auladuhu, za mu ga ɗiya ne nawa, maza nawa, mata nawa, wa islamuhu, musulunta Umar za mu gani, mulazimatuhu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, yanda ya lazamci zama tare da annabi, duka za mu gani har zuwa ƙarshe. To sai malai fara mun da nasaba Umar. Nasabuhu, ya ce nasaba Umar huwa Umar ibn al-Khattab, shine dai Umar dan Khattabi, bin Nufail, shi ko baban shi, sunan baban shi Nufail, bin Abdul Uzza, dan Abdul Uzza, kakan shi na uku, bin Riyah, dan Riyah, kaka ne na huɗu, bin Abdullah, dan Abdullah, bin Qurb, dan Qurb, bin Razah, dan Razah, bin Adi, dan Adi, bin Ka'ab, dan Ka'ab, bin Lu'ay, dan Lu'ay, bin Ghalib, dan Ghalib, bin Fihr, dan Fihr. Wa Fihru, shi Fihrun, huwa Quraysh, shine Quraysh. To shi yasa da Umar da Abubakar duk in kun ga salsalar sai ga suna dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azwajuhu, matan da Umar ya aura, mala ya ce akwai Zainab bintu Maz'un, Zainab ɗiyan Maz'un. Akwai Mulaikatu bintu Jarwal, Mulaika ɗiyar Jarwal. Akwai Ummu Hakim bintu Al-Harith, akwai Ummu Hakim ɗiyar Harith. Akwai Atika bintu Zaid, Atika ɗiyar Zaidu. Akwai Ummu Kulsum bintu Ali ibn Abi Talib. Kun ga zamantakewa ko? Ku diba Sayyidina Ali, ku diba Sayyidina Ali. Aƙalla kace Umar ya ba shekara nawa? Aƙalla kace Umar ya ba shekara 10 ko sama haka. Kuma mun ga yanda suke. To amma gashi daga cikin matan da ya aura akwai da yawa, akwai ɗaya Sayyidina Ali.
Yalla mun gano akwai ɗiyar Sayyidina Ali. To kun ga taya ta musulunci haka ne. Ba mamaki wata ran a gane kana arme da abin ga ɗaya, abin nan ɗaya abokinka. Eh, wannan duk ƙarin zumunci ne, in ba yanzu da ake son a so ko al'adodi cikin ta addini ba. Wai sai ana cewa wane mu wanga abin kumiya ne, ga wanta ta zamna gidan wane, ga kaza, ga wannan ba a kashi. Eh, saboda kullun ana gabatar da shari'a ne ba al'ada ba. Al'ada ba abin da take kasa ya barta cikin al'umma. Duk al'ada yan ga tana saba ma shari'a barta. Kadiba mutuncin Annabi da Abubakar. Annabi ya almi ɗaya Abubakar, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadiba kusancin Sayyidina Umar da Sayyidina Ali. Umar ya armi ɗaya Sayyidina Ali. Kana iya maka ta yi jikayya gare shi. Amma kun babu abin da ya abin nan wannan auratayya ya haifar in banda alkhairi. Ka gani? Ashe an tsarkake niyya, to duk abin da ake tunani ba zai afku ba. Amma saboda tun harko da lalan niyya ake tafiya. A cikin shakka ake yi. Kai wani da zamantakewa mu ta lalace. Kai ka shikenan kuma. Idan man allaka shay'an wukila ilayhi. Duk in ka lazimci wani abu sai a rataya maka shi. In ka rataya maka kanka abu sai a barka da shi. Allah ya kare mu. Auladahu, abin nan auladuhu, ɗiyan abin nan Sayyidina Umar. Ba kare ba ko? To, wa Jamilatu bintu As, da Jamila ɗaya Asi. Wa Quraibatu bintu Abi Umayya, da Quraiba ɗaya Abi Umayya. Kun ga mata takwas ya taba aure Umar. Auladuhu ɗiyanai, azzukur, daga cikin mazaizai akwai Zaidul Akbar, Zaidu babba kenan. Akwai Zaidul Asgar, Zaidu ƙarami. Yanzu in kana da ɗaya biyu, kana iya sa musu duk suna guda. Kai ko ɗaya bai gare ka, kana iya sa musu duk suna guda. Kuma kowane an san shi. Eh. Na'am, akwai As, daga cikin ɗaya ne akwai mai suna As, akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman al-Akbar, kaga Abdurrahman al-Akbar. Daga cikin Abdurrahman uku gare shi, mun fahimta. To akwai Abdurrahman al-Akbar, bayan shi Abdurrahman al-Awsat, Abdurrahman na tsakiya kenan. Akwai Abdurrahman al-Asghar, Abdurrahman ƙarami. Ko gudu Abdurrahman, Abdurrahman. Bayan shi wa Ubaidullah da Ubaidullah. Wa Iyad da kuma Iyad. Sai ɗayan shi mata, al'inaf, ɗaya mata, akwai Hafsa, radiyallahu anha, mata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai Ruqayya, akwai Zainab, akwai Fatima. Kun ga da Sayyidina Abubakar, da Sayyidina Umar, dan ka san da kai mai son ka yi suka na tsakaninsu da Ahlul Baiti, ba za ka iya samun mashiga ba. Saboda soyayya su da Ahlul Baiti, soyayya su da Annabi, duk sunan ɗaya Annabi haka sun samu ɗayansu. Yanda Annabi yake da su Ruqayya, su Ummu Kulsum, suka duk su Umar da Abubakar suna da su. Saboda me? Saboda shakuwa da an kai. Suna ƙaunar wannan sunaye, sun samu ɗayansu wannan sunaye. In akwai ƙiyayya suna sa musu wannan sunaye? Ka gani? Allah ya kare mu. Islamuhu, sai musulunta Umar, ma'ana da yan musulunta wata natija an samu. Qala Ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda, ya ce ma zilna a izzatan, ba mu gushe ba muna masu izza da buwaya munzu aslama Umar, turar da Umar ya musulunta, tun wannan rana ba mu gushe ba muna cikin izza da buwaya, ba wanda ya sai ya kusanto mu, saboda mu ga ƙarfin Allah, Allah ya ƙarfafe mu da wannan bawan shi, shine Umar. Wa aslama Umar, Umar ya musulunta ba'da 40 rajulan, bayan mutum 40 cikin mazaizai, bayan mutum ɗaya ɗaya har 40 sun musulunta cikin mazaizai, Umar ya musulunta. Wa ihda asharata imra'atan, da kuma mata ɗaya ɗaya har mata 11, wannan su sun daga Umar musulunta. Bisanati salisa, a cikin shekara ta shidda min al-bi'sa, na turo Annabi, shekara 6 bayan turo Annabi kenan. Mulazimatuhu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, lazimta Annabi da Umar yayi, ma'ana zaman shi, yawan zama ne da Annabi. Annabi na Abbas radiyallahu anhu ko shi zuwa binne shi. Wa ana fihim, Abdullah da Abbas ya ce ina nan cikin su, Cikin masu addu'an nan suna sallah. Yace falam yura abin nan, falam yurni, ba abin da ya tsoratar da ni, illa rajulun, in banda wani mutum, akhizun munkibi, wanda ya aza hannu ne bisa kafaɗa ta cikin mutane. To na ɗan shakku, ina ɗan tsorata wani mutum ne wanda azami hannu bisa kafaɗa. Yace ina mai dubiya, fa idan Aliyu, ashe Sayyidina Ali ne. Allahu akbar. Ya ga kane ne ya zaka ya dangana da shi, saboda abin nan Sayyidina Ali shi awwan Sayyidina Abbas, uwayensu ɗayan mutum guda ne, da Abbas da Abdul Muttalib. Fatarahama ala Umar, Sayyidina Ali sai tausaya dangane da Sayyidina Umar. Ya ce fatarahama, ya roƙa mai rahama Ubangiji, irin juyayi, ya dan tausaya mutuwarsa, yana roƙa mai gafara Ubangiji, yana roƙa mai rahama Ubangiji. Wa qala, a Sayyidina Ali ya ci gaba ya ce, ma khallafta ahadan ahabba ilayya an alqa Allah bi misli amalihi minka. Yace wallahi ba wani mutu wanda ya mai wani ɗai wanda ya mai duniyan nan wanda nake sa rai nake ƙaunar Allah ya bani irin aikin shi da yake yi, in kwatamci in aikata irin aiki ne da yake yi, ba wani ɗaya kamar ka Sayyidina Umar. Ba wani ɗai wanda nake son Allah ya haɗa aiki na da irin nashi, aiki irin nashi wanda ya rage duniyan nan in ban da kai. Wai mallah, ya ce ina rantsuwa ga Allah. Yace iz kuntu la azunnu ay yaj'alaka Allahu ma'a sahibaika. Yace wallahi ina rantsuwa da Allah. In kuntu nan da yake nihi ma'ana na kasance, la azunnu nan ba wai zato ba ne, ina mai tabbatarwa ay yaj'alaka Allahu, Allah zai hada ka ma'a sahibaika, tare abokananka Annabi da Umar, abin nan da Abubakar. Yace ina rantsuwa da Allah, ina mai tabbatarwa Allah zai hada ka da su. Yace wa hasibtu, ina mai yaƙini, anni kuntu, na kasance, kasiran asma'un nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Yace ina mai tabbatarwa, nan shi ma ba wai ina zato ba ne, babu zato ne. Ina mai tabbatarwa, ina mai yaƙini, ko kuma ce ina mai lisaftawa, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so da yawa. Asma'un nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi na cewa, duk in annabi ya tashi magana sai annabi ya ce zahabtu, ni annabi na yi tahiya, ana ni wa Abubakar da Abubakar wa Umar da Umar. Kenan kullum yana tare da wa? Yana tare da annabi. Ba so ɗaya ba annabi ya tashi magana sai ya ce na kama hayya na tahi ni da Abubakar da Umar. Annabi kuma ya ce wa dakhaltu, na shiga wani wuri, ana ni wa Abubakar wa Umar. Ka gani ko? Kenan da aka karanta da kai ya lazimci annabi ko da yaushe yana tare da annabi. Wa kharajtu, annabi ya ce na fita, ana ni wa Abubakar wa Umar, ni da Abubakar da Umar mun hita. Nan me yake karantar da mu? Kenan inda za a tahiya tare, inda za a shiga tare, inda za a hitowa tare. Shi yasa wannan magana da Sayyidina Ali yayi yana daga cikin faɗin magana Sayyidina Ali, tunda ko annabi ya faɗi haka, hatta cikin sha'aninku na rayuwar barzakhiyya Allah zai haɗa ka da su, shiga ku da hita ku da komi naku. Allahu akbar. Abin nan fada'iluhu yana daga cikin falalolin shi wanda za mu gani yanzu nan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara mai yarda ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad kana fi ma qablakum min al-umami, haƙiƙa ya kasance daga cikin al'ummomin da sun ka gabace ku, muhaddisuna, akwai muhaddisuna. Mun san muhaddisuna waɗanda makusantan Ubangiji ne, in sun ka faɗi magana tabbas za ka gano wannan ba magana wasa ba ce, magana ce wadda tana da asali daga Allah. Ka ce dai ai musu wahayi, wahabin nan wahayul ilham ne, mun fahimta ko? To su ne ake kira muhaddisuna. Gabane ku akwai muhaddisuna. Annabi ya ce ku sani, fa in yakun fi ummati ahadun Har idan zai kasance a cikin al'ummata akwai wani ɗai daga cikin muhaddithuna, annabi ya ce fa innahu Umaru, shine Umar. Allahu akbar. Allah sa akwai kasi wurin nan. To saurara ka ji. Yace mun kasance a wurin annabi, sai annabi ya faɗa gare mu. Me annabi ya faɗa gare mu? Annabi ya kwanta ya yi mahalki. Kun san mahalki annabawa? Gaske ne. To ga annabi ya kwanta ya mahalki, ya to da sa yana faɗa masa habbai. Allahu akbar. Annabi ya ce baina ana na'imun. Annabi ya ce na kasance ina kwana. Ra'aitu ni, sai an ka nuna mini fil jannati, a cikin aljanna, an ka nuna mini aljanna ga tanan da ni'imomin aljanna. Annabi ya ce fa idza imra'atun, sai ga wata mace. Sai ga wata mace tawadda'u, tana arwalla, ila janibi qasrin, kusan wani katabaran soro, kusan wani haɗaɗɗen gida soro. Annabi ya ce fa qultu, he nace, liman hadha alqasr, wannan soron nawa ne? Ya ce wannan gidan nawa ne, ma'ana har iyalin gidan, ko ba haka ba? Shi annabi yake nuyi, ma'ana wannan gidan da wannan iyalin nawa ne? Qalu, sai an ce mai li Umara, na Umar ne. La ilaha illallah. Wannan mace da wannan soro, wannan ni'imomi na Umar ne. Allahu akbar. Annabi ya ce fa zakartu, da an ce min na Umar ne, fa zakartu, he na tuna gairatahu, kishin Umar. He na tuna da kishin Umar. Ban ma tsaya tambaya ba, kin san Umar ki kaza ki kaza misali. Yace ina ce haka, annabi ya ce sai na tuna da kishin Umar. Ina tuna da kishin Umar, fatawallaitu mudbiran, sai ni juyo a guje. Annabi ya ce ni juyo ni farauta. Nan mina annabi yake ni dai ya ƙara karantar da Umar matsayinsa, kuma da raha, kuma da a ƙara karantar da kai raha tsakanin annabi da sahabbansa. Umar yana jin haka, Umar ya ce abin nan, fa baka Umar. Aba Hurairah ya ce ko da an jawa Sayyidina Umar yayi kuka. Wannan kuka na bakin ciki ne? A kukan daɗi. Wa ƙala, cikin kukan sai ya faɗa ya ce haba ya annabin Allah, wa alaika agharu ya Rasulullah, yanzu ya kai annabi Allah, kai zai ma kishi? Eh, annabi, ya annabi Allah, kai zai ma kishi? Eh, ba zai ma kishi ba, ba zai kishi da kai ba. Yalla mun fahimta. Allahu akbar. Wannan yana ƙara karantar da mu matsayin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mai yarda. Kaga tunna an tabbatar da aljanna ne da kuma iyalinsa a cikin aljanna. Yace wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda, bin Malik ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'ida Uhudan, watara annabi ya taka dutsen Uhudu. Annabi yana taka dutsen Uhudu wa Abubakarin da Abubakar, wa Umar da Umar, wa Usman da Usman. Allahu akbar, tawaga mai albarka. Farajafa bihim, sai wannan dutse ya dan motsa da su, sai dutse ya motsa da su. Faqala, sai annabi ya ce usbut Uhud, ya kai Uhudu, ka tabbatu inda kake, ka bar motsawa. Fa inna ma alayka nabiyyun, wanda yake sama gare ka annabin Allah ne. Allahu akbar. Wa siddiqun, da kuma Siddiq, Abubakar Siddiq. Annabi ya ce wa shahidani, da shahidai guda biyu. Allahu akbar. To tanan ne maluma sun ce ku diba ƙarfin imani na Abubakar, na Umar da kuma Usman. Tunna annabi ya karantar da su za a kashe su ne matsayin shahidai. Kashe su za a yi. Shi kun ba su da a fargaba akan wannan mutuwar da za su yi. Amma kaga cikin wannan ba a karantar da cewa Abubakar shahidi ba ne. Kuma shi ke karantar da kai annabi Allah na sanar da shi abin da bai sanar da wani ba. Tun suna raye annabi ya karantar da Abubakar ga irin mutuwar da shi ba za a kashe shi ba. Amma Abubakar abin nan Umar da Usman su za su mutu ne matsayin shahidai. Na'am. Ana abin nan wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, daga Sa'ad da Abi Waqqas Allah ya kara mai yarda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ihan ya bin al-Khattabi. Nan ihan ibn al-Khattabi yana ɗaukan ma'anoni kamar ka ce ci gabar tahiyarka, eh, ci gabar tahiya, ko kuma ka ce ishinka ma kawai ya kaiwa ne. Wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take da hannunsa, ma'ana ina rantsuwa da Allah.
Ma laqiyaka ash-shaytanu, shaydan da ɗai ba zai iya haɗuwa da kai ba, ba zai iya kurazuma da kai ba, salikan fajjan, ya kamo titi gashi ya haɗu da kai, kai wane shi bai iya haɗuwa da kai, illa salaka fajjan gaira fajjika, face yana sake haya wadda ba taka ba. La ilaha illallah. Wa mun gano abin da wannan yake nufi? Kenan Allah ya kare Sayyidina Umar da sharrin shaitan. Idan Umar ya kamo hayya, shaitan yana canza ta. Kuma wannan idan ka dibi kissar, ya faru ne lokacin da Annabi na cikin gida, ana wani biki, sai ƴan mata suna ta ɗan rera waƙa, irin waƙoƙin su na wanda shari'a ba ta hana musu ba, mata wasu wasu, mun fahimta ko? Annabi na faɗa musu su yi shiru, su yi shiru, suna ta yi ko a kansu. Eh, ka sallama mata. Ana cewa an sallama, an sallamo ga abin nan Umar nan tahe, suna jin Umar ne a tahe, ko da ajima ko ce ta ɓoye. Ko ce ta ɓoye. To lokacin da Annabi mai wannan take, ya ce eh ya bin al-Khattabi, wallazi nafsi bi yadihi ma laqiyaka ash-shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjika. Shedan yayi kaɗan ka biyo hayya ya kama wannan hayya, sai dai ya canza hayya. Annabi ya ce ai ga sunan sun gane ka sun ɓoye, amma yana ta ce musu yi shiru kawai su ta waƙoƙin su. Annabi ya ce, Sayyidina Umar ya zabura, Annabi shi na muku magana kaza kaza, sai Annabi ya hankurtar da shi. Na'am. Umar abin nan al-Mulham nan kaman zai fassara mana ne kalmar da Annabi ya ce na al-muhaddisuna, kamar waɗanda ake ma ilhami, kaga su yi magana kuma ta yi daidai da maganar Ubangiji. To shine wanda za mu gan nan gaba ta gaba. Shi yasa Umar ya ce Umar al-Muhmal, abin nan al-Mulham, kamar wanda ake ma ilhami kenan. Qala Umar, Umar ya ce wafaqtu rabbi fi salasatin, na yi muwafaqa, ma'ana magana ta yi daidai da wahayin da Ubangiji ya saukar wuri uku. Amma za mu gani cikin Alƙur'ani in ka dibi ya ma wuri uku, wurare da yawa ne, amma na an kawo wuri uku. Ga wuri na farko, ya ce fa qultu, na faɗa nace ya Rasulullah, ya kai Annabi Allah, law ittakhazna min maqami Ibrahima musallan, inda wurin nan da Annabi Ibrahim ya tsayu yana gina ɗakin Kaaba, inda mu riƙi wannan wuri ya zo wurin sallah. Kaga fa nazala, sai Allah ya saukar da wannan aya, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi wannan wurin sallah. Kun ga Umar ya faɗi, sai Allah ya saukar da aya. Wa ayatul hijabi, haka aya hijabi, ya ce qultu ya Rasulullah, Umar ya ce nace ya kai Annabi Allah, law amarta nisa'aka, inda kai umarni da matanka, ay yahtajabna, su riƙa sha makancewa, maza ba su ganin su, ba su ganin mazaizayi. Fa innahu, saboda mi, yukallimuhunna albarru wal fajiru, da fajiri da lalan mutu da mutunan kware da fajiri duk suna iya su musu magana inda suna ganin su da hili. Tunda in wani ya zo ce a bashi ruwa, a taimaka mai da ruwa, bashi ake yi, ko ba haka ba? Ba mamaki mutunan kware na ko lalan mutun, amma in suna sha makance baka gane su balle ka ce a taimako ma da ruwa ko abinci. Fa nazalat ayatul hijab, sai Allah ya saukar da ayar hijabi, fa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Sai wuri na uku ya ce wajtama'a nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallam fil ghirati alaihi, mata Annabi sun tattara kishin su ko sun tattara abin nan na mata, me ake kira ne, kamar mata su dan game kai na su, bari mu ga dan, bari mu dan abin nan, mu dan zazafa mawa ne, eh, kamar haɗin kan da suke yi, to ko ma kirci ko kuma ce abin nan, kamar dai kishi dai, eh, bari mu game kai, kamar game kai dai, dan dai misali yanzu in kana so wani abu, mace ta abin nan, mace tana neman wani abu gare ka, sai ka kiya ka hana mata, ko yanzu in tai mata waye, in dai su bi na in waccan lahiya lau kuke da ita, in kina so ki tai, ko ba haka ba? To amma in tace mata wance na tambayi wani shi min kaza ya kiya, ina son da Allah ki kama min, ki kama min mu yi mu dan mace, eh, mu dan mace riƙe huta, sai ya gano abin nan, kamar irin da wannan abin nan na mata dai, mun dai gane. To mata Annabi su yi ma Annabi wannan tsakanin Hafsa da Aisha. To da abin nan da Sayyidina Umar ya ji wannan, sai ya zo ya kai musu hari. Yace fa qultu lahunna, sai ni zo nace musu, asa rabbuhu in tallaqa kunna ayyubdilahu azwajan khayran min kunna. Ai Umar ne ya faɗi wannan.
Yace tabbas ku bari ubangijin annabi har idan ya sake ku, Allah zai canza mai mata wanda sun kahi ku. Kaga fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sabka. Asa rabbu in talaqa kunna ayyubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin, har dai ƙarshen aya. Kaga sanadiyyar magana Umar ne Allah saukar da wannan. Sai bayani na ƙarshe, a istishhadu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, shahada shi da yayi, kashi shi da an kai shahada. Qutila Umar amirul mu'minina ala yadi Abi Lu'lu'ul abin nan majusi. Abin nan qutila Umar, an kashe Umar amirul mu'minin, wanda shine amirul mu'minina, kashe shi da an kai ala yadi Abi Lu'lu'ul abin nan majusi, akan hannun Abu Lu'lu'ul majusi, abin nan majusi, dan ba Yahudi ne. Haisu ba'anahu, ɗayan da ya soke shi, wa huwa yusalli, Umar yana sallah alfajari, sallah subahin, bin nasi, a cikin mutane. Allahu akbar. Ashe ba yau ne an saba ba, sunna ce ta arna, mutane na sallah subahin a zo a kashe su, irin yadda an kai malamin mu Sheikh Jafar, Allah shi kanshi da rahama. A ba'anataini, suka biye masayidina abin nan Umar, da mi ya soke shi? Bi khanjirin masmum, da abin nan mi za mu cewa kamar lauje, amma mahasha dai, mahasha irin wannan na yankan cawa kan sagali, yawa aiwa a cikin yawa, duk ayi misali da shi ƙwarai ku. To ya soke suka biyu. Wa qala Umar, Umar ya faɗa lamma Arafa qatilahu, lokacin da ya san wanda ya kashe shi, dan saboda an ka soke Umar. Yanzu in an ka ba dan shi na sallah ne, da an ka soke shi sai ya faɗo nan, da ya faɗo, ɗaya daga cikin sahabbai wani ya da sallah, an ka ɗauki Umar an kai shi gida, da an ba shi madara nono, sai aka ta hito cikin wurin da an soke shi. To tana sun san da Umar baya yi, saboda an ka ba shi madara ga inda take hitowa. To Umar ya tambaya wane ne ya kashe shi, sai an ka faɗa mai ai wane ne, wane ne ba majushi, ba Yahudi. To Umar ya ji daɗi da ya zan ba cikin musulmi ba ne. Shi yasa nan malai ce lamma Arafa qatilahu, lokacin da Umar ya gano wanda ya kashe shi, ga abin da ya faɗa, sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi wanda lam yaj'al bai sayya qatili, wanda ke kashe ne ba musulmin, bai kasance musulmi ba. Kun ga inda musulmi ne kashe Umar, sai a ce adalci ne abba ya musu ba, ko ba haka ba? Akwai abin da ya sa kashe shi. To amma ya ce godiya ta tabbata da Allah da ya zan ba kashe shi ba musulmi ba ne. Inda musulmi ne, Umar ya ce yuhajjuni, kaga zai kawo mini hujja inda Allah aure Allah bi sajadatin sajadaha, saboda sujadatan da yi, ma'ana saboda musuluncin nan, saboda sallatan da yayi, saboda kasancewa ta musulmi kenan, zai jayayya da ni wurin Ubangiji, yace eh, ai abin da yasa na kashe shi saboda bai mana adalci, saboda kaza, saboda kaza. To ba musulmi ba ne. Allahu akbar. To wannan shine darasi nan za mu kwana, sai kuma darasi na gaba sai mu tashi al-mabhathu as-saniya, bincike na biyu cikin tarihin Sayyidina Umar, irin abubuwan da Umar ya himmanto da su na ci gaban addini zamanin khalifancin shi. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah, bayinka muke, ya Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi a cikin halin kakanika, Allah ka mana ɗauki. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.